A wannan bidiyon za mu san menene Canva da kuma abubuwan da ya ƙunsa. So, da farko Canva application ne wanda ake amfani da shi, ko in ce application ne mai ƙarfi. Babban application ne wanda yake ya ƙunshi abubuwa da dama. So application ne wanda yake da ban mamaki. Sannan kuma application ne wanda yake da abubuwa da dama kuma wanda yake taimaka mana domin mu gudanar da ayyukanmu cikin sauƙi, musamman ayyukan da suka shafi graphic design. So duk da cewa Canva suna updating ɗin shi, suna samar da sababbin features. So da dama, wanda sai idan mutum ya yi zurfi a cikinsu ne zai iya gano abubuwan da zai iya yi a Canva. So yanayin ƙwarewarka a kan shi, yanayin training ɗin da ka samu a kan shi, iya training ɗin da ka samu, iya abin da za ka iya yi a cikin shi kenan. So da farko a matsayinmu na graphic designers, so da farko idan mun shigo Canva, abin da za mu ci karo da shi ya, so akwai templates da dama. So wanda suka shafi daga cikin abubuwan da za mu iya yi a Canva a matsayinmu na graphic designers, saboda ya yi comprising abubuwa da dama kamar yadda na faɗa. So akwai AI, yana da artificial intelligence. So abubuwa waɗanda za su baka damar ka yi aiki da artificial intelligence, wannan ɓangaren shi daban. So a matsayinka na graphic designer, so da farko abin da za mu duba a Canva, abin da za mu ci karo da shi shine muna da elements ga sunan daban-daban da templates. So abu na farko muna da documents, gashi nan muna da documents. So gashi document, then wanda yake docs kenan, an yi summarizing ɗin shi ne. Then muna da whiteboards, muna da presentation. So documents ana amfani da shi ne domin rubutu, abin da ya shafi littafi, project da sauransu. So muna da whiteboards. Whiteboard muna amfani da shi domin, like kamar misali data analyst suna amfani da shi ya domin su yi making, su yi designing na data, su yi visualizing ne data ta hanyar amfani da graphic design. So wannan presentation shi ma ana amfani da shi kamar abin da ya shafi presentation ko webinar ko wani seminar haka wanda ya shafi lecture wanda yake ake da buƙatar a yi making ɗin shi ta hanyar presentations. Then muna da social media. So wannan ya yi comprising na abubuwan da suka shafi social media like Facebook, WhatsApp, TikTok da sauransu. So muna da videos nan. Anan idan muka shiga videos za mu je mu ga yadda za mu yi amfani. So anan za mu ga yadda za mu yi amfani da, za mu yi creating, mu yi designing na videos. Muna da website a cikin Canva, ana creating website. So already Canva zai baka website, za ka yi amfani da website ɗin da domain na Canva. So amma dai usually akwai buƙatar mutum ya biya kuɗi saboda idan mutum yana amfani da feature da Canva Pro, ma'ana idan ya biya kuɗi, so shine zai samu duk wasu damarmaki da zai aiki ya ci moriyar Canva. So kamar muna da document gashi nan wanda zai taimaka mana domin mu yi visualizing na data wanda take da yawa, wanda ya shafi project kamar yadda na faɗa muku, wanda ya shafi lesson haka dai da sauransu. Gashi nan. So wannan shine interface na document. So abin da ya rage sai ka shiga sai ka yi typing, ka rubuta info document ɗin da kake son ka yi abun nan. Muna da whiteboard. Wannan data analyst suna amfani da shi domin su yi visualizing na datansu. Muna da invitation card. So Invitation card gashi nan, za ka je ka yi bi sai ka yi amfani da invitation card ɗin da Canva ya baka ka yi customizing. Idan kuma za ka yi creating naka ne, so sai ka je ka yi creating design ɗinka wanda kai kake ra'ayi. Muna da certificate, inda za ka je ka yi creating na certificate daban-daban. Then muna da wallpaper, phone wallpaper. So wannan za ka je ka yi creating na wallpaper usually wanda ake amfani da shi a phone. Then muna da card landscape. So muna da kati kala biyu. Akwai invitation card wanda yake portrait, akwai wanda yake landscape. So usually portrait shine wanda yake tsaye. Then landscape shine wanda yake karkace. Usually shi ba portrait ba ne. So wanda a cikin card ɗin nan, landscape ɗin nan, za mu iya zuwa muyi creating certificate. So kamar yadda muka sani, za mu iya transforming ɗin wasu kamar certificate muyi amfani da shi domin muyi invitation card. Hakanan ma za mu iya mai da invitation card mu mayar da shi certificate. Ya danganta daga abin da mu za mu bi, hanyoyin da za mu bi domin mu sarrafa shi zuwa ga amfani da kuma buƙatunmu. So kamar yadda za mu gani, gashi nan muna da card. So a nan invitation, muna da invitation card da sauransu, ga su nan wanda yake landscape ne. So amma idan mun so, za mu iya a nan muyi invitation card ɗinmu kawai mu fita. Idan mun so kuma za mu iya cire ko kuma muyi creating na certificate namu wanda muke buƙata. So a gaba muna da mobile video. So mobile video a nan muna creating video ne wanda ya shafi, wanda usually wanda ake amfani da shi, wanda yake portrait, ma'ana wanda yake full screen kenan. So usually wanda ake amfani da shi da Facebook kamar muna kiran shi Reels, while a YouTube muna kiran shi Shorts, wanda yake full screen usually haka yake fitowa. Da irin TikTok. So duk ana creating mobile video ana creating irin shi. Then sai video. So wannan video shine muke amfani da shi domin creating promotional video wanda muke amfani usually domin tallata kaya ko ake yin recording, ake ɗauka wanda dai yake landscape ne ba full screen ba. So usually ba wanda yake portrait ba. So shine video wannan yake landscape kenan. So wannan shine. Then muna da Instagram post. So usually ana ƙirƙirar Instagram post domin a yi like banner, oh sorry, a yi poster ko wasu abin da ake so a yi amfani da su domin a rinƙa posting a Instagram ta hanyar amfani da graphic design wanda ya shafi tallata kaya ko tallata brand haka da product ɗin da kake sayarwa. So da sauran information da ya shafe su. So usually ana amfani da shi domin a yi create design irin wannan domin a tallata ko a isar da saƙo a Instagram. Ga Facebook post wanda kusan similar to Instagram post. So muna amfani da shi a Facebook domin mu yi amfani da shi domin mu tallata product ɗinmu a social media. Then again muna da Instagram post square, wancan kuma portrait ne. So mun gane bambancin portrait da wanda yake ba portrait ba. So muna da Instagram story. So usually shi ma kamar mobile video ne. So wannan Instagram story, akwai Instagram story wanda ake video usually full screen ne shi ma. So shine wannan, idan muna buƙatar shi za mu shiga a nan sai mu je muyi customizing ko kuma muyi creating namu wanda muke da ra'ayi. Then muna da graph. So graph muna amfani da shi domin mu yi illustration wanda ya shafi, bari mu je mu gani. So muna da kalar graph daban-daban gashi nan. So za mu yi amfani da shi domin muyi creating graph ɗinmu So wanda ya shafi maybe kasuwanci ko aiki ne na kamfani ko abun da graph wanda ya shafi kasuwanci ko kamfani ko organization. So wannan shine za mu je muyi creating graph ɗinmu a cikin sauƙi. Muna da infographic. So usually infographic information ne wanda data ce mai yawa wadda ake amfani da ita, wadda ake ƙirƙira a graphical format. So wanda ake amfani da graphic design domin a ƙirƙiri data wanda usually kamfani ko manyan organization su suka fi amfani da infographic. Sai nan document ne wanda za mu iya ƙirƙirar rubutu da documents mu haɗa shi da hotuna. So akwai bambanci tsakanin wancan docs ɗin ako da wannan. Dan nan muna da logo. So nan za mu iya zuwa idan muna buƙata. So za mu iya zuwa muyi creating logo ko kuma muyi customizing. So directly idan muna buƙatar logos sai mu zo a nan Canva ya bamu logo kalar design daban daban. So za mu iya zuwa sai mu zaɓi kalar logon da muke so sai muyi customizing. Haka idan muna son muyi creating logo namu wanda muke ra'ayi, so za mu shiga sai mu je muyi customize, muyi creating kalar design ɗin da muke buƙata. Wanda idan mun je a lecture namu ta gaba, so za mu ga yadda za mu bi muyi creating ɗin logo ɗin da sauran abubuwan da ya kamata mu tattauna a kansu. Then muna da YouTube banner. So a nan YouTube banner nan ma za mu yi amfani, muna zuwa ne muyi creating YouTube banner. Usually YouTube banner daban take da poster, daban take da flyer. So YouTube banner usually ƴar ƙarama ce, ba ta da faɗi. So ana sa ta wadda za ta yi fitting na cover page na YouTube. Then muna da Facebook cover. Ita ma girmansu guda da, oh sorry, ta ɗara da kaɗan ta ɗara ta YouTube banner. Saboda Facebook cover page, so usually muna amfani da ita ba ta da faɗi ba kamar profile ba ne. So usually ana sa ta a cover page na Facebook. Then your story. So nan ma muna creating video wanda usually a full screen yake fita, ba landscape ba. Then nan muna da poster. So a nan ne za mu je muyi creating poster wadda take portrait. Abu na gaba muna da banner. So banner, usually banner ba portrait ba ce. Banner usually tana fitowa a landscape. So wannan shine bambancin banner da wasu like poster. Ita banner a landscape ce kuma kusan dai kamar bambancinta da Facebook cover page bai da yawa. Muna da business card. A nan za mu je muyi ƙirƙiri business card. A nan muna da brainstorming, muna da menu portrait, muna da t-shirt. So wannan shine abubuwan da ke gare mu a cikin Canva, elements da ke gare mu.